To da zarar wannan ruwan ya taru, to ya fa zama bilios kenan, ma'us safarawi. As-safarawi wato ruwan kumallo shine yalo, wanda in yayi yawa za a ga da safe in mutum yana kwarawa za a ga yayi harawa yaluwa shar kamar wato kwanduwar kwai. To shine ma'us safarawi, wato shine bilios, wanda pepsin, renin, hydrochloric acid, hydrogen peroxide, gastric acid suka haɗu suka zama wannan ruwa.
خالق الأكوان.
Nura Salihu Adam wanda ake laƙabi da Salihan Nur. Ciwon daji na gangar jiki. Ni lafiyar ku nake jiye muku. Kina da ciwon daji ne? Ina nufin endocrine system. Kuma abin mamaki da an samu ishi enlargement prostate ɗin. Kukuki wato namijin kuka ke. Ita ce wato kabewa. Dan uwa mun zo bayanin kuɓewa, dan uwa ga ruman.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwanku mai son waraka a gare ku, wanda ya sallama a gare ku, Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu iko na dawowa a wannan lokaci dangane da ɗora karatuttukan da muka faro da su ko muka ɗauko su, ba don komai ba, don ba wa 'yan uwa gudunmawa akan kiwon lafiya, musamman ta mahangar addinin Musulunci, wani lokacin gami da kimiyyar zamani. Wannan zama ana sauraronsa ne a sashinmu na Abincinka Garkuwarka, wanda wannan sashi yana fito da ba'ari na sashin jiki da matsaloli, sannan ya ɗauko abin da ya zama abinci ne ya bayar da gudunmawa na lafiya a matakin farko. Kun san da dai Salihan Nur, ni Allah ya sa nake gabatarwa a Halal International Channel. A yau za mu ɗauki ɗaya daga cikin manyan tsare-tsare da Allah Subhanahu wa ta'ala ya zuba su a cikin jiki, ya kuma ƙaddara musu wani muhimmin aiki wanda da ya samu gazawa a cikin aikin, to sai ga jiki ya ɗimauce. Wane system ne ko wane tsari ne? Shi ne tsarin da Laraba sai kiransa digestive, a jihazul hadami, wanda Bature ya kira shi da digestive system. Mu kuma da yarenmu na Hausa muna kiransa hanyoyin markaɗa abinci, wato hanyar niƙa abinci ko markaɗa abinci. Wannan ku ba wani hanya ba ce illa mu ce masominta tun daga baki, mouth. Wato wannan mouth ɗin shine matakin narka abinci na farko. Akwai abin da ake kira mashigar abinci, wato isna ashiri, wanda hanyar da take narka abinci hanya ce a bar kula da lura.
Saboda ana iya samun natija kyakkyawa idan ta samu lafiya, ana iya samun mummunan haɗari idan ta samu matsala. To ita wannan hanyar narka abinci tun daga baki wani bututu ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi shi, kuma ya yi shimfiɗa a gare shi tun daga baki har izuwa mafitar ba haya, wato mouth to anus, daga baki zuwa mafitar ba haya. Wannan tsari, in ka ce bakin, in ka ce tirken maƙogwaro, in ka ce mashigar abinci, in ka ce bakin tumbi, in ka ce cikin tumbi, in ka ce ƙananan hanji, za ka iya cewa manyan hanji, za ka iya cewa matattarar ba haya, za ka iya cewa mafitar ba haya. Wannan shi ake kira digestive system, hanyar narka abinci kenan. To Allah Subhanahu wata'ala da ya samar da ita, sai ya mata wata shimfiɗa mai yauƙi wanda Laraba sai kiransa gisha'u muhaɗi. Bature ya kirawo shi da makosai. Sannan sai tantani na majina, dakalin majina da tantanin majina, gisha'u muhaɗi wa na'ibu gisha'u muhaɗi. Shi kuma can ya ce makoside and submucosae. Haka suke, hanya ce da Allah ya shimfiɗa ta mai laushi, mai yauƙi, mai santsi, yadda duk inda abin da ya gifta zai dinga tafiya cikin nutsuwa. To amma da laushin da yauƙin da santsin ya kafe, to duk abin da ya shiga sai ya dinga tafiya yana zaunewa a hanyar. Me ke kawo irin wannan yanayin shine a ita shimfiɗar Allah ya sanya waɗansu bututaye, waɗanda waɗannan bututayen suna iya samar da sinadarin yauƙi da laushi da kuma sinadarin dafa abinci. Allah Subhanahu wata'ala ya gwada ikonsa tun daga bakin mashigar abincin, esophagus kenan, ɓangaren bakin timbi cardiac kenan, she timbin shine stomach kenan, sannan sai ƙananan hanji guda uku, duodenum, jejunum and ileum, sannan sai manyan hanji guda huɗu, ascending colon, transverse colon, descending colon, sigmoid colon, sannan sai matattarar rubabban abinci rectum, sai mafitar ba haya ita ce anus. A nan za mu yi karatun. To duk gaba ɗaya wannan gurin da Allah ya sanya sai ya shimfiɗa mai kama da rariya, wato wani abu mai huje-huje mai ƙofofi, sai ya sanya waɗansu jakunkuna. Waɗannan jakunkuna in ka ɗauka za ka cewa wato digestive fluid ko digestive glands ko digestive enzymes ko digestive cell, wato tubali mai tsatsafar da ruwan narka abinci, ko ma'aikatan jikin ɗan adam su ne enzyme masu tsatsafar da sinadarin narka abinci, ko kuma jakunkuna glands su ne taskokin sinadaran ruwayen da suke tsatsafo da ruwan narka abinci, ko kuma ainihin shi fluid ɗin da ake kira digestive fluid shine ruwan da yake narka abinci. To akwai sinadarai muhimmai guda kai suna da yawa. Misali kamar ka ce Bature ya ce akwai pepsin, rennin, hydrochloric acid, hydrogen peroxide and gastric acid. Waɗannan wasu sinadarai ne da suke taruwa a cikin ciki, wanda suke zama wani ruwa mai kama da tafasasshen ruwa, amma yana da siffa ta rawaya, wato yellow color. To wannan siffar wannan ruwan yana tsatsafowa kamar a ga mutum ingantacce lita 2.5, wato 2 liters and half. Idan wannan ruwan ya tsatsafo, to jiki zai ɗauki zafi, mutum zai kama hamma, wato yunwa ta asali ta zo masa kenan. Cikin nan zai zama lankwam, babu wani abinci, sai shi cikin ne ike jiran abinci. To da zarar wannan ruwan ya taru, To ya fa zama bilios kenan, ma'us safarawi. As-safarawi wato ruwan kumallo shine yalo, wanda in yayi yawa za a ga da safe in mutum yana kwarawa za a ga yayi harawa yaluwa shar kamar wato kwanduwar kwai. To shine ma'us safarawi, wato shine bilios, wanda pepsin, renin, hydrochloric acid, hydrogen peroxide, gastric acid suka haɗu suka zama wannan ruwan. To wannan ruwa shi yake da ikon tafasa abinci. To da kaga mutum yana hamma, yana layi, jikinsa ya yi zafi, ina jin yunwa, to wannan ruwan ya taru kamar lita 2 zuwa 2.5. Ba abin da ake buƙata sai a ɗebi abinci a ci. Da ka ci abinci, immediately abincin yana juyawa haka. Allah ya wasu halittu wato masu ban mamaki wanda suke kada abincin da shi kansa tumbin, haka abincin zai dinga nika kansa da kansa. Ta haka ake iya samun narkewar abinci a matakin farko, wanda ita ce alma'ida. Ita wannan ma'ida ɗin ita ce stoma, tumbi kenan, uwar hanji, wadda ganu na ma'abota ilimi suka ce alma'ida baitu kulla da'in, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce, Annabi, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, alma'ida baitu kulla da'in. Ita wannan tumbin ita ce ɗakin dukkan wata cuta, wato matattara ce da za a ce tumbin nan ya zama da cuta a cikinsa, to dukkan jiki zai iya samun matsalar. Saboda me? Ai za a iya samar da matsalar a abincin da bai gama narkewa ba ko kuma ike da guba a cikinsa. Akwai karatu a cikin stoma, ishi tumbin mai yawa. Bi ma'ana, a al'ada ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun taɓa faɗa a matakin farko, in Annabi ya zo zai ci abinci, in dai da kankana, zai sha wannan kankanar. Saboda me? Zafin da ke cikin kankana da sanyin da ke cikin kankana. In ruwan zafinsa ya yi yawa, zai ƙone abincin ya lalata shi, sai kankanar ta daidaita shi. In sanyin ruwan ya yi ƙasa, ya yi yawa, sai zafin cikin kankanar sai ya taho da wannan ruwan, ya zama duk abin da ya shiga zai narke cikin farin ciki. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fara shan kankana kafin ya ci komai, wato empty stomach. Haka kuma kai ma in ka zo cin abincin nan, in ka haɗa fruit ciki har da kankana, fara shan wannan fruit ɗin don ya zama ya wanke hanjin, ya buɗe hanyoyin sinadaran ruwa, ya zama ya yi balance. In ya yi sanyi, ya daidaita shi cikin zafi. In ya zafi mai yawa, ya daidaita shi, ya zama ya yi daidai yadda zai narka maka abinci. Kamar yanzu a al'adar mu a zahiri, ba a so in an zo dafa abinci a bashi mummunar huta. In aka bashi mummunar huta, to ai darajar cikin abincin da amfanin abincin ta lalace. Haka tumbinka yake. Sannan kuma idan abincin bai dahu ba, kai ka sani a tukunyarka, aka ce bai samu hutar ba, shikenan sai ya ga abincin kana cin sa ɗanye ɗanye, in ka ce kumbura maka ciki. To haka Allah ya tsara wannan madafin abincin a cikin cikin ɗan adam. Shi kuma wannan madafin, wato Allah subhanahu wata'ala da ya tsara shi, sai ya ƙaddara masa cewa bayan ya gama dafa abincin, akwai ma'aikatan da suke ware wannan ruwa wanda i zama kamar guba. Wato an ce hydrochloric acid and hydrogen peroxide, wato su acid ne, ba a so su fita daga cikin tumbi su tafi ƙananan hanji. Idan suka tafi ƙananan hanji, to za su iya haifar da mummunan haɗari. Menene? Sai Allah subhanahu wata'ala ya yi wani ɗan reserve, wata rizabowa, wata ɗan gurbi a cikin tumbin. Idan ya markaɗa abincin, sai narkakken abinci idan ga tafiya man ƙananan hanji. Su kuma wannan ruwan da suka narka abincin, sai a dinga tatse su suna shiga wani gurbi. A cikin wannan gurbin, Allah subhanahu wata'ala ya sanya waɗansu halittu, wato su waɗannan halittun, wato su ake kira catalyst. Wato in aka ce catalyst, wato amfanin catalyst enzymes, su suke catalyzing ɗin wannan ruwan da ya dafa maka abinci su mai da shi oxygen and water, wato iskar da take zagayawa a cikin jikinka da kuma ruwan da ike zagayawa a cikin jikinka. To idan aka samu matsalar rashin aikin waɗannan halittun, to shikenan Sai ya zamana wannan ruwan ya daskare a cikin wannan ɗan kwarmin. Ta haka za ka ga idan ba a yi catalyzing ɗin ruwan da inarka abincin ba, sai ya zama kamar kwatami na ragowar ba haya a cikin ciki. Shine za ka ga da gurin ya buɗe, sai wani wari idinga tasowa daga cikin ciki. In kai magana sai ka ga mutane suna kau da fuskar su saboda suna jin wani ɗoyi da bashi da wari. Ka zo kai ta wanke bakinka, kai ta wanke bakinka, kai ta wanke bakinka, amma sai ya zama cewa wato ba mafita ba ne. Ka dinga ganin ko bakinka ne ko menene da sauransu, har a dinga ko sabara ce ko ciwon dajin tumbi ne ko menene. A'a, wancan abin ne. Kuma bari ka ji wata babban illa. Idan misalin mutum ya zo yana cin abinci da zafi, ina shan ruwa da sanyi, to shi ma yana iya bayar da mutuwar waɗannan catalyst enzymes ɗin, wato wanda suke sarrafa ragowar ruwan da idafa abinci a ciki, sai ya kashe su. Wannan sanyin sai ya keɓe, sai ya zama ciki yana ciwo, ciki yana sinkinkin. Shi ma wannan sanadin haɗa abinci mai zafi da ruwa, tunda ai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu wani labari a nan inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa kulu wa sharabu wala tusrifu. Wa kulu wa sharabu, ku ci sannan ku sha, wala tusrifu, kada ku yi barna, shine ku ci babu tsari. Ko dai ku ci abincin bayan kun ƙoshi ku ƙara narka, ko kuma kuna cin abincin kun ƙoshi kuna ganin kuna ta sha'awar abincin, ku ta ci, ku ta ci, ku ta ci, ko kuma ku zo ku tsara cin abincin kuna ci kuna shan ruwa. Wa ya gaya muku ku yi haka? Ko kuma ku zo ku ci abincin da bai dahu ba, ko ku zo ku ci abincin da ƙonewarsa ta yi yawa, duk zai iya ba ku matsala a cikin cikin. Ga ganyayyaki, ga 'ya'yan itatuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara maka amfaninka ne, ba ka da fulanin ɗin shirya wannan. To shi isa duk inda ka ji Ubangiji ya yi magana, ai tarbiyya ce, wa kulu wa sharabu wala tusrifu. Iya fassarar wannan kaɗai da za mu shige ta, to ta ishe mu karatu har zuwa wani lokaci, saboda daga nan likitanci ya tashi, wa kulu, ku ci, amma in kun ji yunwa, wa sharabu, sannan ku sha bayan kun ci abinci, wala tusrifu, kada ku ɗora abinci akan koshi, ko kuma wala tusrifu, kar ku ci abin da bai dace da ku ba, wala tusrifu. Duk waɗannan zaka iya fassara kada ku yi barna ku wuce gona da iri. Me wala tusrifu? Kada ku wuce gona da iri. Tunda an ɗauko abin daga labarin ci ne da kuma sha ne, sai aka cika ta da kada ku yi barna. To kaga kai a hankalce kenan, ashe addinin ka ya tanadan maka yadda za ka iya tsara wa kanka da kanka cin abinci don jikin ya zauna lafiya. Don wanda ya ƙirƙiri jikin, Ubangiji subhanahu wata'ala, ai ya ba shi tsari, kuma ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wasallama wanda ya dinga bayani. Kai har ma a labari a tarihi an ce an taɓa ba shi kyautar bayi da likitoci. Bayin nan su zo su taimaka masa aiki, likitocin nan su ba su gudunmawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bayi su koma, likitoci su koma, bari mu ɗebi bayin. Sai su waɗanda suka ba shi kyautar nan suka ce, ya Annabi, waɗannan fa likitoci ne ƙwararru wanda suka san abin da suke yi, duk inda larura ta sauke. To ai mu ba ma ci sai mun ji yunwa, kuma in mun ƙoshi ba ma ƙarawa. Kaga kenan ashe wato in dai har za ka tsara wa kanka abinci, to likita kamar ka ce da likita je ka ka zauna ne. To sai ya zama da cewa an samu matsala ta wannan ɗoyin warin bakin. Yaya za ka tafiyar da shi? Don na san mai sauraro yana nan ya yi zumu ice to ni ina daga cikin irinsu, shin warin daga bakin ne ko daga ciki ne? Ko ka ce mouse stoma odo ko mouse odo. To in ka ɗauki mouth odo shine a stoma odo, warin na cikin ciki, shikenan sai ka ce to yadda za ka iya kawar da shi shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cin abincin nan. Kenan za ka iya samun kankanarka, sai ka koma shan kankana kafin ka yi me ka ci abinci. An fahimta ko?
Imamu Suyuti ma ca yayi man akalaha ba'da da'am gaira mahmud, wanda ya ci ta, wanda ya sha kankana bayan ya ci abinci, to wannan ba abun godiya ba ne, ai ba abun ma lura ba ne, ba abun tagomashi ba ne a kansa. To kaga kenan ashe kai akan kanka ya kamata ka samu abin tagomashi, ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kenan. Iya kankana kawai, iya kankana kadai za ta iya baka treating na stomach odor, warin da ike fita daga cikin cikinka. Idan kuma ka sha kankanar ka gaza, in kai maganar da warin na fitowa, akwai warakatus sidir. Warakatus sidir shine ganyen magarya. Wannan ganyen magarya din idan aka zo ana nika shi ana shan sa a nono, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni a dinga wanke gawa da shi, to haka in ya shiga cikinka ike wanke duk wani system, duk wata bacteria, duk wata guba. Shi sa wasu malaman ma wanda su ilimi suka sani na aljanu sai su ce ai tana maganin aljanu. To abin da ake so a nuna maka, tana maganin gubar aljanu. In aljanu sun zuba maka guba, to nan warƙatin sidar shine ganyen ainihin ita magarya din, to insha Allahu zaka ga ka samu waraka. Tana wanke ƙwaƙwalwa, tana wanke ciki, tana wanke huhu, tana wanke tumbi, tana wanke koda, tana wanke duk wani part da ka sani. In dai zaka dinga shanta, musamman ka dinga zuba ta a ruwa kana kadawa, kana tace ta, kana sha, za ga tana wani yauki yauki. Wannan yaukin kamar ka ce yaukin sabulu haka take. To haka take bi a cikin jikinka ta dinga wankewa. Haka kuma idan aka samu matsala ta, akwai abin da ake kira wato ainihin peptic ulcer and gastric ulcer a cikin tumbi kenan. In aka ce ma peptic and gastric, wasu ulcer shine guda biyu. Su kuma in aka ce peptic ulcer, wato ulcer ce da take iya kankare ko sanda buɗe ko sanya wani scratching ko injury, wani ciwo a cikin tumbi, wanda sanadin rashin narkewar abinci mai ƙarfi ne shine ike sanyawa a samu wannan peptic ulcer. Kai a wani lokacin ma in mutum ya haɗi wani ƙarfen har huda masa tumbi take yi, wacce take sa zafi, wacce take sa wato ainihin wato ɗaurewar ciki, zafin ciki, kumewar ciki da makamantansu. Amma gastric ulcer ita kuma kumburi take sawa har ta dinga sa gyatsa. To in ka samu irin wannan ulcer, abin da za mu yi maka horo da shi shine za mu sa maka wani abu wanda wannan abin insha Allahu zai taimake ka da izinin Allah. Misali, mai sauraro zai gana ajiye waɗansu kaya a nan. Dama mun ce abincinka garkuwarka. Wannan shi ake kira sweet potatoes. In aka ce sweet potatoes, mu a nan muna kiransa da dankalinmu na gida. Shi wannan dankalin namu na gida wato shine sweet potato, wato dankali mai zaƙi. Allah ya sanya ni'ima a wannan. In ka duba a cikin littafi na maluman da suka gabata, misali kamar Tufat ibn Baitar, littafin da Ibn Abdullah ibn Baitar ya rubuta, za ka ga yayi maganar wannan dankalin. Kamar in ka duba cikin wato Al-Mu'jam al-A'shab, in ka duba a ɓangaren alfaba, in ka duba kai ga sunan dai littattafa da yawa sun zo. To shi wannan dankalin wato amfaninsa shine kar ka cire komai a jikinsa, wanke shi, yanka shi. Idan na gaggawa za ka yi, yi blending ɗinsa a cikin blender ka markaɗa shi ya zama ruwa. In ka ga dama za ka iya zuba ‘yan zuma, ko in ka ga dama za ka iya zuba ‘yan suga, in ka ga dama ka ƙyala kayanka haka. Ɗan ƙaramin kofi kawai, ka sha ruwan da safe, ka sha ruwan da yamma. In dai ulcer ce da za ta iya tayar da hankali, tun daga cardiac ulcer, wato tsatsagewa ko daskarewa ta bakin tumbi, ko ka ce peptic ulcer, wato ulcer da take tsatsaga cikin hanji har a cikin tumbi har ta huda shi, Ko kuma ka ce gastric ulcer, ulcer da take sa kumburin ciki da gyatsa da makamantansu, to dankalin nan naka na gida kaɗai ya ishe ka. Abu na biyu, ana iya yanyanka shi, aka yanyanka shi sai a shanya shi ya bushe har da ɓawon, kakka cire ɓawon, dan shi ɓawon shi yake ɗauke da maganin. Ciki kawai starch ne and carbohydrate. An fahimta ko? Amma baya shi ne ainihin shi maganin. To idan ka niƙe shi, ka shanya shi ya bushe, za a iya cewa a shanya shi a waje mai rana ko mai inuwa, a ce a rana tana kashe, to shi rana ma ba ta kashe shi. Shanya shi a inuwa, a kan ma sama ma ka shanya shi. Kawai abin da za ka kula da irin yadda kura da za ta dinga baɗe shi, kar ka bari i zama ƙazanta. Ka gyara shi, ka niƙa shi, a dinga shan ƙaramin cokali, cikin ƙaramin cokali, ka cika ko rabin ma babban cokali a cikin kunu, a fura, a nono, a yagwat, ka ga abin mamaki wajen magance ulcer. Na ga ina magana ban abin nan ba, lokaci yayi, to amma dai masu jin mu da kallon mu, sauraron mu a wannan tasha ta Halal International Channel wadda ake researching ɗinmu a Eutelsat. Idan ka bi mu a hankali za ka yi ta samun irin wannan karatuttuka. Ɗan uwanku Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
خالق الأكوان منزل القرآن.
Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Ga masu ɗauke da wata cuta da ake kiranta ciwon daji.
Manual ɗin da Ubangiji ya ƙirƙira na gangar jiki.
Ni lafiyar ku nake jiye muku. Kina da ciwon daji ne? Ina nufin endocrine system or glandular system. Al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Sterculia setigera, bishiyar kukkuki, wato namijin kuka ke.
Shi wani tsiro wato na yakaɗin ita ce wato kabewa.
Ɗan uwa, mun zo bayanin kuɓewa. Ɗan uwa, ga ruman abin alfahari ga gangaji.